أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Na'am, Allah maɗaukacin sarki ya ce, Matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Allah ya ce, Matsalul ladina yunfiquna amwalahum, kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi cikin hanyar Allah, kamasali habbatin, kamar misalin ƙwaya ne, ambatat sab'a sanabila, wanda wannan ƙwayar ta fitar da ta tsirar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin, cikin dukkanin zangarniya guda ɗaya, mi'atu habba, akwai ƙwaya guda 100. Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah Maɗaukaki yana ninkawa ga wanda ya so, ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwar falala ne, Allah mai yalwar rahama ne, alimun kuma masani ne dangane da abin da bayinsa suke aikatawa. Wato idan muka duba wannan ayar, Allah maɗaukacin sarki ya kamanta waɗanda suke ciyarwa, suke ba da dukiyarsu gurin ɗaukaka kalmar Allah, gurin jihadi ko wani aiki daga cikin ayyukan Allah. Sa'annan Allah ya kwatanta irin aikin da suke, kamar mutum ne ya zo ya sa ƙwaya ko ya sa tsiri ko iri, wanda guda ɗaya ne, in ya sa wannan guda ɗayan, to haka yana bashi ruwa, yana bashi ruwa har ya kai matsayin dukkanin ƙwaya guda ɗaya ta fitar da zangarniya guda bakwai, kuma cikin kowace zangarniya ɗin za ka ga ƙwaya guda 100, in ka haɗa kenan 700 ko? To kwatankwacin wanda ya yi kyakkyawan aiki kenan. Duk mutumin da ya yi kyakkyawa na aiki guda ɗaya, ka duba falala Allah. Da adalci Allah zai wa bawa, sai Allah ya bashi lada ɗaya, saboda shi ne daidai da aikin da ya aikata. Amma saboda Allah mai yalwar falala ne, sai kai aiki guda ɗaya, sa'an nan Allah in ya tashi kuma sai ya baka lada guda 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 700. Haka kuma Allah yana ninkawa, ba nan ya tsaya ba, dan ba iyaka ba ne. Daidai ikhlasinka, daidai samun ladanka na wannan aiki da kai, daidai mutaba'akka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daidai gwargwadon samun ladanka. Wato idan muka duba kalmar masalu a nan, wato akan yi itilaƙin masalu ko mislu ana nufin ashibuhu, sa'an nan aka yi itilaƙin masalu ko mislu ana nufin asifa, wato siffar abu ko kuma kamanceceniya na abu, ta yadda za ka gane irin yadda za ka bambanta su. Idan wato aka ambaci abin da ke kama da abu, to ana nufin shibuhu, wato irinsa iri kaza. Saɓanin wancan masalu da sifa ake magana. Kamar yanzu Allah maɗaukacin sarki ya ce masalul jannatin lati wu'idal muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin Wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim. To kaga a nan Allah maɗaukacin sarki sifa yake nufi. Kaga kamar yanzu Allah maɗaukacin sarki a nan ya ambaci maslu ko mislu, amma bai ambaci mumasil lahu ba. Amma idan aka ambaci masal, kamar aka ce masalu hadha ka masali haza, kwatankwacin wannan irin wannan ne, ana nufin shibuhu. An gane, wato kamanceceniya, kamar yanzu nan da Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, sai Allah ya ce kamasali habbatin. Kaga wannan kamanceceniya, wato kwatankwacin irin aiki da mumini yake yi guda ɗaya, to kwatankwacin mutum ya je ya yi shuka na iri guda ɗaya ne. Kaga saboda an ambaci masalu, an ambaci masalu. Kaga wannan Allah yana nufin kamar ire-iren, kamar faɗin Allah maɗaukacin sarki farko-farkon suratul baqara, Allah ya ce masaluhum kamathalil ladhi istawqada naran. Kaga masaluhum kamathalil ladhi istawqada naran, kaga shubuhu kenan, kwatankwacin su, irin su. An gane, ba sifar su ba, a'a irin su. Sabanin idan aka ambaci masalu, wato ba a ambaci mumasil lahu ba. An gane, wato ana nufin siffar kenan, siffarsu. Kaga Allah ya ce masalul jannati allati wa'ida almuttaqun, wannan ana gaya ma siffar irin aljanna kenan. Fiha anharun min ma'in ghairi asinin, ana gaya ma siffar cikin aljanna kenan. Wa anharun min khamrin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, siffar aljanna ake gaya ma. Amma nan da Allah ya ce masaluhum, kwatankwacinsu, sai Allah ya ce kwatankwaci irin kaza ne, shine masalul ladina yunfiquna amwalahum, kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi, cikin hanyar Allah. Sai Allah ya ce kamasali habbatin, kaman misalin ƙwaya ne, ambatat sab'a sanabila, wacce ta tsirar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin, cikin kowace zangarniya mi'atu habbatin, akwai ƙwaya guda 100. Kaga in ka haɗa ya koma 700 kenan. To kwatankwacin wanda ya kyakkyawan aiki guda ɗaya kenan. Zaka ga falala ta Allah, sai ka ga aiki kaɗan kai, amma in Allah ya tashi baka lada sai ya ninninka. Haka wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana zaune da shi da sa'abbansa. Manzon Allah ya ce, a ya'jizu ahadukum an yaksiba fi kulli yawmin alfa hasanatin? Fasa'alahu sa'ilun min julasa'ihi, kaifa yaksibu ahaduna alfa hasanatin? Qala yusabbihu mi'ata tasbi'atin fayuktabu lahu alfu hasanatin aw yu'attu anhu alfu khati'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, shin ɗayan ku ya gaza ba zai iya yi yayi kyakkyawan aiki 1000 a kowace rana ba? Kowace rana ka yi kyakkyawan aiki ɗaya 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 ɗaya, ba 100 ba, 1000. Sai wani da ke zaune da manzon Allah ya tambaye shi, ya ce, ya Rasulallah, ta yaya ɗayan mu zai yi kyakkyawan aiki guda 1000 a kowace rana? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shine yayi tasbihi guda 100. In yi tasbihi guda 100, sai a bashi ladan wanda ya yi aiki kyakkyawa guda 1000, amma shi fa 100 ya yi. Ko kuma a kankare masa zunubansa, kusakuransa guda 1000. Kaga amma tasbihi guda 100 yayi. To hakan nan falala Allah take. Da Allah adalci zai ma, sai ya baka daidai da yanda kai. Duk da aka Allah bai tsaya a nan ba, sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Saboda zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falala Allah ce, yana ba da ita ga wanda ya so. Wa annal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha.
Lalle falala na hannun Allah, yana ba da ita ga wanda ya so. To mu koma cikin ayar, za mu ji Allah maɗaukacin sarki ya ce fi sabilillah, sai ya danganta hanyar zuwa gare shi. To idan Allah ya danganta hanya zuwa gare shi, wato shari'arsa kenan. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi shari'atillahi kenan, ko fi shar'illahi, wato hanyar Allah shine shari'arsa, saboda shari'a ce take bayuwa zuwa ga Allah ko? Dan ita ce za ta nuna ma in kai kaza zaka kusanci Allah, zaka samu kaza, zaka samu kaza. To da haka idan aka ce hanyar Allah, wato ana nufin shari'ar Allah, dan shari'ar Allah ce ke kaiwa zuwa ga Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine dan aiki, wanda shine tafinta, shine tsakiya, shine wasita tsakanin Allah da bayi. Shi yasa wata rana ya kamanta kansa, ya ce kwatankwacinsa shi kamar fa kwatankwacin mutum ne a aiko shi ya zo wajen waɗansu mutane, ya yi kiransu su zo, ana gayyatar su a wani gida, akwai wata liyafa da aka shirya. Yanzu idan ya zo ya samu wa'annan mutanen suna zaune, ya ce a gida kaza ana kiranku ga liyafa. Wa'yansu suka zo suka bi shi sawu da ƙafa tun kafin ya yi nisa. Wa'yansu suka tsaya ƙila kallon ruwa, kwaɗo ya musu ƙafa, kifi ya musu dariya, suka tsaya. Manzon Allah ya kwatankwata kamar haka yake, kaga wanda ya saurin binsa shi da aka aiko, saboda shi ya san wannan gidan da ake kira zuwa ga wannan liyafar, kuma shi ya san wanda ya turo a kiran mutane domin wannan liyafar. To aka manzo Allah ce kwatankwacinsa kenan. Wannan liyafar ita ce addinin musulunci, wanda ya aiko shi ne Allah. Kaga yanzu in mutum ya bi manzon Allah ɗoɗar, shi ake wa taqalidil a'ma, makauniyar biyayya, wallahi ba za ka buɗe idanka ba sai a cikin gidan aljanna. Shi Allah ya bawa garanti, Allah ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma na'akum anhu fantahu. Shi kadai Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in dai kun bi shi kwa shiriya, sallallahu alaihi wa sallama. Shi kadai ne Allah ya ce in aka bi shi Allah aka bi. Allah ya ce wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah to Allah ya bi. Banda shi babu mai wannan stamp din, ko da sahabi ne, kowane ne, manzon Allah kaɗai shine mai wannan matsayi. Shi yasa qaulu sahabi yana daga cikin al'adilla al-mukhtalaf fiha, dalilan da aka yi saɓani a cikin su, saboda akwai al'adilla al-muttafaq alaiha, shine Qur'ani da hadisi da ijma'i da qiyasi inda al-jumhur kenan. Sa'annan akwai kuma al-mukhtalaf fiha, daga ciki akwai qaulu sahabi. Shin yanzu in sahabi ya faɗi abu, ya ba da fatawa ko ya faɗi wata fahimta, shin yanzu dalili ne cikin shari'a a ce wannan sahabi ya ce kaza don haka yanzu a kafa hujja da shi, ko a'a ba za a yi ba? Sai malama suka yi saɓani. Nan wa'insu malama suka ce a'a, za a duba akwai mala majala lirra'ayi fihi. An gane, akwai abin da ba a iya riskarsa ta hanyar ijtihadi. Kamar yanzu a ce ana ba da labarin al'ummatai na baya, wannan sahabi ba a yi masa wahayi in dai ba ya ji manzon Allah ya faɗi ba, ko wani abu da yake ta'alluki da sifar Allah, al'umur al'aqadiyya. To su wa'annan ko da sahabin bai ce manzon Allah ya faɗi ba, ai daman ba zai faɗi ba sai ya ji manzon Allah ɗin ya faɗi. To amma irin kawai fahimtarsa ya ba da fatawa ya ce kaza, nan aka ce a'a. Wa'yansu suka ce a'a, hujja ne, matuƙar dai in ya faɗi, sannan faɗin da ya yi ya watsu cikin sahabbai kuma sun ji ba su yi masa inkari ba, to da haka zai koma al'ijma'u sukuti. Da haka yanzu dalili kenan. Wayan suka ce a'a, yaya za a ce wa'yancan sun yadda tunda ba su yi magana ba? La yunsabu ila sakitun qaulun, ai wanda yayi shiru ba a cewa yayi magana. Wayanda suka yi masa shiru ba su yi masa inkari ba, to wa ya san abin da ya hana su yi masa inkari? Ta yiwu ma ai suna jin kwarjininsa ne, ta yiwu ma haka Haka dai duk suka yi ta zantuka. Kaga duk wannan ke nuna ma manzon Allah shi kaɗai ake wa taqlidul a'ma. To shi yasa shari'ar Allah, manzon Allah shi ke nuna menene Allah yake so, me Allah ke buƙata bayi su aikata, menene zai kusanta bayi zuwa ga Allah, menene akwai lada. Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Haka kuma manzanni kakab Allah ce rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Shi yasa waɗanda ba su bi manzan Allah ba, Allah ya ce za su ringa cizon yatsa ranar alkiyama, yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadula. Wanda ya zalunci kansa, azzalimi zai ringa cizon yatsa ya ce kai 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 cansa, ina ma dai bai riki wata hanya tare da hanyar manzon Allah ba, ina ma dai bai riki wane ba daɗi ba, ya ɓatar da shi bayan kuma shiriya ya zo masa. Haka azzalimi zai ringa yi. A wani wajen kaji suna inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal'anhum la'anan kabira. Shi yasa dai idan aka ce sabilullahi shine shar'uhu, shari'atullahi kuma ba a gane ta sai ta hanyar manzon Allah. Duk wani wanda zaka bi kowaye baka bin sa a makance, zaka bi shi ne idan aka zo gurin rami kaji ana janka a rami, buɗe idan ka kaga ina ne wajen. Idan ka ga ba rami ba ne to ka bi. Shi yasa Imamu Malik ya ce ma minna illa raddun wa mardudun alai, babu wani daga cikin mu face akan iya masa raddi, akan kuma karɓi zancensa. An gane, in ya faɗi sai a auna. Shi yasa zaka ga duk aka suke cewa idza sahha alhadisu fa huwa madhhabi, saboda shine shari'ar Allah din. To shi yasa nan da Allah ya ce fi sabilillahi ana nufin wato shar'uhu kenan, shari'ar Allah, saboda da shari'ar Allah ne ake kaiwa zuwa ga Allah din. Shi yasa zaka ji a wata ayar Allah na cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Wa anna hadha sirati mustaqiman, lalle wannan shine tafarki na, shine hanya na miƙaƙƙe sambal, fattabi'uhu ku bi shi, wala tattabi'us subula, kada ku bi wa'ansu hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku da hanyar Allah. Kaga aka jingina sabil din zuwa ga Allah. Hakan nan ma masalil ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, kaga babu ciyarwa cikin bid'a kenan. Saboda bid'a ba shari'ar manzon Allah bace, ba shari'ar Allah ba ne, ba hanyar Allah ba ne. Shi yasa ka zaman wayayye cikin addini. Da yawa waɗansu suna da kyawun nufi, amma wallahi summa tallahi aikin baban giwa suke da dukiyarsu. Shi yasa ka dage ka yi karatu, ka san ina ne Allah ya ce a sa, ina ne hanyar Allah, ina ne hanyar shedan, ina ne hanyar sunna, ina ne hanyar bid'a. In ba haka ba sai kai amilatun nasiba tasla naran hamiya, ka yi aiki tukuru, a ƙarshe kuma a ce waye ce ka ciyar a nan? Kai ba kai sai ka ce manzan Allah ne ai ya ce ba, dan bai sa ka ba, saboda ya gaya ma man amila amalan laysa alayya amruna fa huwa raddun, ya gaya ma man ahdasa fi amrina adha fa huwa raddun. Ai to kaga ba hanyar Allah ba ne. Dan haka wannan ana magana masu ciyarwa a hanyar Allah. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kaga aka jingina hanyar zuwa ga Allah. Malama suka ce an jingina hanyar zuwa ga Allah ne saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko shine annahu huwa alladhi wada'ahu li'ibadihi wa shara'ahu lahu, saboda shi Allah din shi ya sanya wannan hanyar ga bayi, Shi ya ce su bi, shi ya ce su aikata, shi ya shara'anta musu wannan hanyar. Shi yasa sai aka ce mata hanyar Allah. Hakan nan kuma sababi na biyu suka ce annahu musilun ilaihi, saboda shi wannan hanyar yana kaiwa zuwa ga Allah ne, yana kaiwa zuwa ga Allah ne. Sa'an nan suka ce kuma akan jingina hanya wani lokacin zuwa ga wanda ya shiga hanyar, kamar mumini sai a ce sabilul mu'minina a maimakon sabilullah. Kaga nan an ce fi sabilillah, a wani lokacin kuma sai ake jingina hanyar zuwa ga muminai, kamar yadda Allah ke cewa mai sha'iqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi'i ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kaga wa yattabi'i ghayra sabilil mu'minina, nan an ce fi sabilillah, nan kuma an ce ghayra sabilil mu'minin. Haka babu cin karo, saboda an jingina hanyar ne zuwa ga muminai saboda su suke shiga hanyar Allah. An gane, su ne suke bin hanyar Allah. An jingina kuma hanyar ne zuwa ga Allah saboda Allah shi ya shar'anta hanyar. Allah tana hanyar tana kaiwa zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu cikin hanyar Allah. Sai Allah ce ka masali abbatin, kamar misalin ƙwaya ce da mutum zai shuka, ambata sab'a sanabila, sai wannan ƙwaya in ya shuka sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Kuma Allah ya ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba, cikin kowace zangarniya akwai ƙwaya-ƙwaya guda 100. Kaga in ka haɗa 700 kenan. Wato wannan kwatankwacin ciyarwa a hanyar Allah, kamar yadda manzon Allah ya yi bayani dangane da sadaka, idan mai shi yayi Allah yana karɓar ta ne da hannun dama. Allah ya ta rainanta, kamar yadda ka san zaka siyo dabba kai ma kana kiwata ta, kana ba ta abinci, aka in mutum ya fitar da sadaka yayi Allah ke mata. Sa'an nan kuma ba haddi ba ne, sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ma yana ninkawa ga wanda ya so, ay yazidu sawaban liman yasha hasba ma taqtadi hikmatuhu. Wato ai Allah yana ƙarawa cikin lada ga wanda ya so. Idan Allah ya ga dama sai ya baka miliyan 1 ma, to waye zai ce me yasa Allah ya yi haka? Saboda shi Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi fa'alun lima yuridu ne. Ai kaya kayansa ne, da ka kaya naka in ka bayar waye zai ce me yasa ka bayar? Ballantana Allah mamallakin abu ne, mulki cikakke. Kai ne mulkin ka tauyayye, duk da ka mallaka sai ai ma iyaka a ce kakkai kaza i kaza. Amma shi Allah fa'alun lima yuridu ne, mai aikata abin da ya ga dama ne. Shi yasa wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninkawa ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, ay dhu si'atin fi jami'i sifatihi, wa huwa wasi'ul ilmi wal qudrati war rahmati wal maghfirati wa ghayri dhalika min sifatihi, fa innaha sifatun wasi'atun azimatun aliyya. Ay wallahu wasi'un, ay Allah ma'abocin yalwa ne cikin dukkanin siffofinsa, ma'abocin yalwa ne cikin iliminsa. Ilimin Allah ba shi da iyaka. Hakan nan iko gurin ƙudurar Allah, ƙudurar Allah mai faɗi ce, tana da yalwa. Hakan nan gafarar Allah da ra'amar Allah, wasi'at rahmatuhu kulla shay, ra'amar Allah ta yalwaci dukkan komai. To wallahu wasi'un, sa'annan alimun, ay dhu ilmin, wa huwa wasi'un fihi, wa ilmuhu shamilun li kulli shay'in jumlatan wa tafsilan, hadiran wa mustaqbalan wa madiyan. Kuma shi Allah alimun masani ne, ma'abocin ilimi ne, kuma yana da yalwa cikin wannan ilimin. Ilimin Allah ya game dukkanin wani abu a dunkule, in ka dunkule hakan a rarrabe, babu abin da Allah bai sani ba.
Wanda ake ciki ne ko wanda zai zo ko wanda ya wuce. Kaga duk akwai haka, wallahu wasi'un alim. Daga cikin abubuwan da muka fa'idanta da shi cikin wannan ayar, abu na ɗaya shine darbul amsal, buga misali da Allah yake. Shine wa huwa tashbihul ma'quli bil mahsusi li'anna dhalika aqrabu ila al-fahmi. Shine Allah yana kamanta abin da a hankalci ake riskarsa da abin da yake physically, saboda hakan ya fi kusa zuwa ga ka fahimta. Tunda ai Allah ma'aqul ne, irin ladan da yake bayarwa da yanayin ladan ko da kuma kammiya na wannan ladan ma'aqul ne, dan baka ganin sa physically, sai Allah ya buga misali da abin da kake ganin physically, shine shuka da kake yi, ka sa ƙwaya guda ɗaya, dan wato Allah ya kusanto da fahimtarka. Kaga wannan cikin wannan ayar akwai wannan abu. Sa'annan abu na biyu da za mu fa'idanta da shi cikin wannan ayar shine annal qur'ana ala ghayati ma yakunu min al balaghati wal fasaha. Zaka ga alqur'ani yana kan matuƙa gurin abin da ya kasance na balaga da fasaha, saboda zaka ga da fasaha shine mutum ka ba da bayani ya fito ƙarara gurin ma'ana, ka buga misali, wanda buga misali yana daga cikin mafi girma ko mafi kaiwa mutuƙa na fasaha, ka buga misali. Shi yasa suke cewa bil misali yattadihul maqal, da buga misali ne abin da aka faɗi ke bayyana ƙarara. Zaka ga ko a makaranta ana maths ko sai an ce example, haka sai an buga misali, saboda in ba ka ba za ka fahimci formula ɗin da aka baka ba. Kaga haka to buga misali yana daga fasaha. Shi yasa Allah ke cewa wa tilkal amsalu nadribu halin nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Allah ya ce wa'ancan misalai muna buga su ne ga mutane, amma ba kowa ne ke hankalta su ba sai masu karatu. Zaka ga idan Allah yana baka misali, wallahi wani abin haka a zuciyarka zaka ringa kamar gashi kana kallon abin Allah yake gaya ma, in kana da karatu kenan. To haka kaga akwai balaga kenan ta Alkur'ani. Sa'annan abin da muka ƙara fa'idanta da shi cikin ayar shine fadilatul infaq fi sabilillah, shine falala na ciyarwa a hanyar Allah. Wannan ayar na ɗauke da wannan saƙon. Gashi falalan ne ma har aka faɗi yanayin abin da mutum ke samu na lada wa Allah, saboda zaka ga wanda ke ciyewa abin nasa yana bunƙasa har ya kasance kamar ma mutum ne ga ƙwaya ta kasance ƙwaya guda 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 700, guda ɗaya ce fa. Kaga wannan akwai falala kenan, akwai riba cikin abin da mutum ke bayarwa a hanyar Allah. Sa'annan a cikin ayar akwai al-isharatu ila al-ikhlas lillahi fil amal, wato akwai ishara, akwai nuni zuwa ga ikhlasi cikin aiki wa Allah, ka tsarkake, saboda an ce masalul ladina yunfiquna amwalahum, sai aka ce fi sabilillah. Kaga kenan wata hanya ba ta Allah ba, ko kayi ba dan Allah ba, wanda yayi ba dan Allah ba bai yi cikin hanyar Allah ba, dan Allah ya hana ayi a nan, Allah ya hana riya. Kaga wanda kuma ya ciyar ga bid'a shi ma Allah ya hana. Ko wanda kila akwai irin wa'annan masu yi saboda a ce kai ai alajuwa ne, ai duk taimako yana bayarwa, ai kaza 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 kaza. Wannan karamar shirka kenan, karamar shirka kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirk al-asghar. Yace mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro shine karamar shirka. Fasu ila anhu faqala ar-riya. Sai aka tambayi manzon Allah menene karamar shirka? Sai manzon Allah ya ce shine riya. Wanda cikin faɗin Allah inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, akwai malaman ma da suka ce har karamar shirka ita ma Allah baya gafartawa.
Saboda ai inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi. Zaka ga akwai almasdarul mu'awwal. Kaga inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi, ai inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi, saboda masdarul mu'awwal. An gane, wato ana yi masa wannan din masdar ne, kamar inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi, shi kuma masdar kaga ishrakan ɗin nan na kira ne, kaga na wannan din masdar kenan da aka ya haɗe kowace irin shirka suka ce. Saboda Allah ɗin kawai ya ce in dai an yi shirkar da shi baya gafartawa, sai dai ƙaramar shirka ba ta dawwamar da mutum a cikin gidan wuta, saɓanin babbar shirka. Idan an ce Allah baya gafarta ba shi ke nuna cewa mutum zai dawwama a wuta ba. Wannan babbar shirka ce in mutum yake dawwama cikin wuta. Sa'an nan ƙaramar shirka ba ta fitar da mutum daga cikin addinin musulunci, saɓanin babba. Amma dai gurin gafartawa suka ce har ita, wato idan an ce Allah ba zai gafarta ba, Allah zai yi azaba kenan, amma sai dai azabar mai shi ba zai dawwama ba. To yanzu dan uwa, ana za a yi azaba ba za a yi azaba ba, tunda ba dole sai ka yi ba, me amfanin yin? Tunda dai ba wani abu ba ne kyakkyawa. To kaga wannan kenan. To shi yasa kaga akwai ishara zuwa ga ikhlasi cikin ayar, dan Allah ya ce fi sabilillah, cikin hanyar Allah. Sa'annan akwai ishara zuwa ga dacewa da shari'a. Dole mutum kakkaciyar sai a hanyar shari'a, saboda ci aka fi sabilillah, fi lizzarfiya kenan, lizzarfiya cikin hanyar Allah din kenan. Wato kada ka ciyar a hanyar da bata dace ba, ko ka ciyar din amma ba yanda ya dace ba, shi ma ya fita daga cikin fi sabilillah. Kamar yadda ciyarwa wanda ake so mutum yayi ya dace da hanyar Allah shine faɗin Allah, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Tsaka tsaki su ne waɗanda Allah ya yaba in za su ciyar ba sa yin albazazzaranci, sa'annan ba sa ƙauro kuma su yi jafa'i. Wa kana baina zalika qawama, tsaka tsaki ne. Wannan kuma zaka ga sura ta addinin musulunci kenan. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka ma aqida ahli sunna take. Haka duk wani aiki na addini zaka ga haka yake. Ba a san taqsiri a ciki, jafa'i kenan, ba a san gulu, ka tsaya tsaka tsaki. Hatta a komai ne, hatta a aqida haka aqida ahli sunna take. Ahli sunna ba khawarij ba ne masu kafirta mutane, masu cewa duk wanda yayi zina yayi kaza kafiri ne. A'a, ahli sunna ba haka suke ba. Sa'annan ahli sunna ba jahamiyya ba ne ko murji'a wanda suke cewa ai kawai in dai kana da imani kawai shine idza daqa al-amru ittasa wa idza ittasa'a daqa kenan. To kaga akwai wannan. Shi yasa hanyar Allah shine ba a yin albazazzaranci, sa'annan ba a taqsiri kuma a ciki. Sa'annan mun fa'idanta kuma da isbatul mulkiyyati lil insan, wato mutum ma yakan iya mallakar abu ko? Dan Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum, sai Allah ya danganta dukiyar zuwa gare su, dukiyar su ce. Hakan nan akwai abubuwa da yawa. Sa'annan akwai isbatu mashi'atillahi, tabbatar da ganin damar Allah. Wallahu yudha'ifu liman yasha, tabbatar da ganin damar Allah. In Allah ya ga dama ba mai iya cewa ai sai ya tankwara Allah. A'a, Allah yana yin abin da ya ga dama. Akwai abubuwa da yawa, sai mu je aya ta gaba ko ina ji akwai lokaci ko da 20? Eh to ba matsala, mu bar shi haka. Ko da aya ɗaya muka karanta, in muka bi aya sala sala muka fahimci saƙon da yake cikin ta, ai ya fi a zo don neman tabarruki kaɗai ko? Eh, dan kada ai mu zama wa'anda duk shekara sai sun yi sauka. Ko duk shekara. Nan yanzu da za ka kulle ƙofa ka ce da Allah kowa ya faɗi abin da ya fahimta. Eh, ai kaga bayan da za a yi su faɗi.
To ya kamata mu ringa yi ko da aya ɗaya ne, wallahi muka yi aiki da ita mun ƙara imani. Kan mutum sai mun zo fa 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 haka. Ko aya ɗaya muka fahimci saƙon da yake cikin ta yau muka yi aiki da ita gobe haka jiba haka, nan sai ka ga mun fa'idanci. To Allah ya sanya mana albarka cikin aya ɗayar. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka yi mana jagoranci cikin kasuwancinmu. Kila akwai 'yan kasuwa tun da nan a kasuwa muke sa ce kullum malam bai yi mana addu'a ba. To kun san nan wata addu'an ma ka yi a bayan mutum mata ma fi karɓuwa. Allah maɗaukacin sarki ya sanya muku albarka, Allah ya muku jagoranci, Allah ya azurta ku arziki na halali, duk wani sharri Allah ya kawan muku, Allah ya ɗaukaka ku. Allah maɗaukacin sarki ya muku jagoranci. Waɗanda suke da jarin Allah ka ƙara musu, ka sanya musu albarka. Waɗanda ba su da shi Allah ka ba su. Allah maɗaukacin sarki ka faranta mana duniya wa lahira. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, laka alhamdu ala ma qadait wa laka ash-shukru ala ma atait, nastaghfiruka allahumma min jami'i dhunubi wal khataaya wa natubu ilayk, la malja'a wa la manja minka illa ilayk. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.